أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah madaukakin sarki wanda yake da ni'iman shi da rahaman shi ya gyara rayuwanmu, ya ƙara mana kwanaki, ya kawo mu wannan rana ta Alhamis. Yau muna 30 ga watan 5, shekara ta hijira tana ta 1445, wanda ya yi daidai da sha nawa ne yau na boko? Yau muna sha nawa ne na boko? Yau muna 14 ga watan 12, shekara ta 2023, haifan Annabi Isa alaihi salatu wassalam idan ya inganta. A cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum Kado FCT Abuja, a inda muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Akhta'ul Musallin, littafin da malam ya raɗa ma suna kurakuran masallata ko kurakuran masu yin sallah. Idan ba ku manta ba, jiya mun shiga kurakuran da mutane suke yi a gurin alwala, kuma mun yi kurakuran da babu saɓani a kai, ko kuma kurakuran da suke da saɓani a kai, shine abin da muka ƙarasa jiya. Yau za mu shiga sabon babi. Shi kuma wannan babi mala yake cewa aqta'uhum fi nawaqidil wudu'i. Wancan babin da ya wuce, kurakuran da mutane suke yi a wajen yin alwala shine muka wuce. Yanzu kuma za mu shiga akhta'uhum fi nawaqidil wudu'i, kurakuran da mutane suke yi wajen abubuwan da suke warware musu alwala, abubuwan da suke warware musu alwala. Malam ya ce mana awwalan, na farko, a khata'un la khilafa fiha mu'tamadun. Malam zai fara kawo mana kurakuran da babu saɓani a cikinsu, waɗanda aka dogaro da shi. Malam ya ce mana na farko, khurujud dami, khurujud dami, fitan jini a cikin jikin ɗan adam, me hukuncin shi bayan mutum ya yi alwala? Shine malam zai faɗa mana yanzu. Malam ya ce i'taqada kasirun minal musallin, mafi yawancin masallata ko masu yin sallah sun ƙudurta a cikin zuciyoyinsu cewa anna khurujud dami min al-juru'i wal hijama, cewa lalle fitan jini na daga raununnukan da mutane suke yi, mutum na tafiya ko ya yi tuntuɓe ko ya yi haɗari, bayan ya yi alwala jini ya fitan mai daga cikin jikin shi, ko mutum yana yanke farce, misali yanke hannun shi da reza, misali jini ya fita, wal hijama, da yin ƙaho, yin ƙaho wanda ake yi misali a kai ko a wuya ko duk a inda ake yin ƙaho, misali in ya kama za a yi. Shi ne ma ke cewa wal hijama, shi wannan ƙaho ɗin tariqatun lil ilaj, wata hanya ne wacce ake samun lafiya da ita. Hiya akhadhu dami min al jabhati wal ra'si wal unuqi, shi ne ɗiban jinin da ake yi, jinin da ya mutu ko a goshin mutum ko a kan shi wani guri in ya bugu ko kuma a wuyan shi, domin samun Lafiya in aka cire wannan jini na buguwan da mutum ya yi, in jini ya lalace misali, ya taru ma mutum ya kumbura, to sai a tsatsage gurin misali, a sa ƙafo misali, a janyo wannan jini, to ana samun lafiya da shi. Mala ya ce khuruju dami min al'anf, da kuma fitan jini daga hanci. Za a iya cewa misali daga haɓo kenan, ko kuma a'a mutum ya bugu misali, jini ya dinga fito mai misali ta hancin shi. Wa ghairi zalika, da wani wannan, min ghairi makharajil mu'tad, na fitan jini ba gurin mafitan shi na al'ada ba. Muna aika gurin fitan jini na al'ada ko kamar mata masu yin haila, jini ne ke fitan musu ai, amma wannan na al'ada ne ba na abun nan ba ne. Sannan kuma akwai na ciwo wanda yake fita misali, amma wannan na al'ada ne. Wannan kawai jini ne misali zai faɗo ya fito, kamar yadda na faɗi misali a baya, na haɗari ko wani abu haka nan misali. Allah ya kare mu. Mala ya ce mafi yawanci mutane sun raya ma zuciyoyinsu cewa fitan jini wanda ba na al'ada ba yan kudur wudu, yana warware alwala. Da yawa mutane sun kudurci wannan cikin zuciyoyinsu. In har dai ka samu fitan jini akan cewa mutum sai ya ɗauka alwalan shi ta warware. To bari mu ji. Ya ce wa minhum man yufarriqu bainal qalil dami wa kathirihi. Daga cikin mutane akwai wanda yake tunanin ko yake bambancewa cewa it depends da fitan jinin ko kuma yanayin fitan jinin, zuban jinin misali. In jini ne mai yawa to shi ne yake roro alala, wani yana tunanin haka. Wani kuma yana tunanin in jini ɗan kaɗan ne yake fita to shi wannan bai warware alwala. Wa huwa khata'un bayyin. Mala ce to wannan kuskure ne wanda yake bayyananne. Riya ma zuciya fitan jini ba na al'ada ba cewa yana warware alwala, ya ce wannan kuskure ne kuma bayyananne. لأن الآثار الصحيحة تثبت أن كثير الدم وقليله لا ينقض الوضوء. ما لا yake cewa hakika a cikin tarihi tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tarihin fitan jini a addinance tun lokacin manzon Allah, lokacin sahabbai, mai yawa ne fitan jinin ko kaɗan baya warware alwala, baya warware alwala tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad tawatarat al akhbar, haƙiƙa labarurruka sun zo masu yawa ta hanyoyi da dama, ala annal mujahidin, cewa lallai masu yin jihadi daga cikin sahabbai waɗanda za su je su fuskanci arna, su buge su ko su sare su ko su halbe su, su ma su rama. Kanu yazuquna alamal jarahat fala yastati'u ahadun an yamna'a sailan dam min jarahatihi. Mala ya ce za a iya samun sahabbai sun fita filin daga a halbo wani ko a yanki wani ko a sari wani, kuma ba za a iya tsaye da jinin ba, jinin zai ci gaba da fita misali a wannan cikin jikin shi. Amma wa annahum kanu yusalluna ala halihim wa lam yunqal an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu amarahum bi i'adati wudu'ihim lis-salati min ajli zalik. Cewa za a samu daga cikin sahabbai da yawa wani an sare shi, wani an yanke shi, wani an halbe shi, amma haka suke zuwa su yi sallah da alwalan da suka yi kafin wannan saran, kafin wannan halbin da aka musu.
Za su je su yi sallah da wannan alwala, kuma gashi alhalin jini na fita, kuma ba su iya tsaye da jinin ba, kuma manzo Allah bai taɓa ce ma wani daga cikin su je sake alwala ba saboda jini yana fita a jikin shi. Wa anil Husayn radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Husayn jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Sayyidina Aliyu, Allah shi kara masa yarda, qala yake cewa ma zala almuslimuna yusalluna fi jirahatihim. Husayn yake cewa lallai musulmai ba su gushe ba ko da wani lokaci in aka fita filin daga ana faɗa ko jini yana fita daga cikin jikin wani, suna yin sallah da wannan raununukan da aka ji musu kuma jini na fita, suna yin sallah. Wannan hadisin zakarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi wanda aka karɓo misali daga shi wannan magana shi Hussein ɗin. Shi ne ba da yake faɗa mana wa salla Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa jarhuhu yathbutu daman. Yace Sayyidina Umar Allah shi kara mai yarda ya yi sallah lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya zo ya soka mai mashi yana sallah lokacin yana amirul mu'minin, ya yi sallah da mutane ko kuma yana sallah da mutane alhalin inda aka ji mai ciwo in misali yana fidda jini, amma kuma yana sallah bai tsaye da sallan shi, bai tsaye da sallan shi. Kamar yadda zo misali a tarihi, shi wannan Abu Lu'lu'ul Majusi wani mashi yayi wanda yake da ya suki Sayyidina Umar misali ta gadon bayan shi, sai da ya fito ta cikin shi, ya kwaso hanjin cikin shi misali ya fito da shi lokacin da ya kashe shi. Amma duk da haka Sayyidina Umar bai yanke wannan sallan ba, yana ta sallan shi sai da ya karasa. Ko a wani yaƙi an sari shi Sayyidina Umar ɗin misali, amma ya yi sallah jini na zuba bayan wannan kisan na wannan yankan da aka mai misali na kisan da aka mai. Allah shi ƙara musu yarda. Wannan maganan hadisi sahihi ne, akhrajahu Malik wa Ibn Sa'ad fi Tabaqat wa Dar al-Qutni. Imam Malik shi ya rawaito wannan hadisi ko shi ya fito da shi, da kuma Ibn Sa'ad dan Sa'ad wa Dar al-Qutni su suka kawo wannan hadisin, hadisin ingantaccen hadisi. Sannan wa qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce waddamu wal qai'u, lalle fitan jini da kuma amai, wa ghairihima, da makamancin irin waɗannan abubuwan, minan najasat, waɗanda ake ganin su kamar najasa ne, ala kharija min ghairi mukhraj al-mu'tad, waɗanda suke fita a gurin mafitan da ba na al'ada ba, la tanqudul wudu'a walau kasurat. Yace wa'annan abubuwan ba sa yanke alwala ko kuma ba sa ɓata alwala ko da sun fita da yawa. Kamar a ce misali mutum bayan ya yi alwala ya je ya sha magani, ko magani ya sashi yin amai, ko kuma bayan ya yi alwala amai ya taso mai misali ya yi amai, to wannan baya warware mai alwala. Kawai mutum zai kuskure bakin shi ne ya je ya ci gaba da sallah. Haka Ibn Taymiyya ya ce wa huwa mazhabu Malikum, ya ce wannan magana akan ta Imamu Malik ya tafi, wa Shafi'i da kuma Imamu Shafi'i akan wannan maganan suka tafi. Wannan maganan an ɗauko ta al-Fatawatul Kubra, littafin Fatawatul Kubra anan na Ibn Taymiyya, anan aka ɗauko wannan magana. Wannan kenan. Kun ji can baya an yi magana misali akan mene jini, fitan jini Ba wanda mata suke al'ada ba da kuma amai baya warware alwala. Sai abu na biyu a cikin wannan babu din shine lamsul mar'ati, mutum namiji ya shafa jikin mace, ya shafa jikin mace. Shi ma malam zai mana bayani akan me hukuncin mutum namiji ya shafa jikin mace, me hukuncin shi. Malam ya ce wanta shara qaulun bi naqdil wudu'i inda lamsul mar'ati bainal muslimin. Malam ya ce wannan maganan ta yaɗu da yawa a tsakankanin musulmai masu sallah akan cewa duk mutumin da ya taɓa mace lalle alwalan shi ta lalace ko alwalan shi ta karye. Ya ce wa khasatul awami minhum, mafi yawancin mutane waɗanda ba su da karatu suna tunanin haka, sun tafi akan wannan magana. Wa qala Ibn Taymiyya, malam sai ya sake kawo mana maganar Ibn Taymiyya, yake cewa ma mukhtasarihi min mukhtasarihi ma mukhtasarihi, a cikin abin da shi ɗin ya je ya taƙaito lil fuqaha'i fi lamsil mar'ati thalathatu aqwali, cewa shi Ibn Taymiyya ya taƙaito mana maganganu guda uku daga malaman fiqh. Su waye ne manya-manyan malaman fiqh? Su ne Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamu Malik. Su ne manyan shahararrun malaman fiqh. To shi kuma Ibn Taymiyya ya ɗan roro mana, ya yo mana summary maganganunsu daga cikin littattafansu, me suka tafi a kan shi, a kan shafan mace, matsayin alwalan mutum lokacin da ya taɓa jikin mace. Sai malam ya ce mana akwai maganganu guda uku akan wannan abin da sai al'awwal, magana ta farko, annahu yanqudu sawa'un kana bi shahawatin am la, wa huwa qawlu Shafi'i, cewa lalle taɓa jikin mace yana warware alwala, yana lalata alwala, in ji Imamu Shafi'i. Ka taɓa jikin macen da sha'awa misali, don ka taɓa ka ji daɗi misali a cikin hannunka ko kuma a cikin jikinka, ko ba da sha'awa ba, da nufin ka taɓa ka ji daɗi ko ba da nufin ka taɓa ta ka ji daɗi ba, Imamu Shafi'i ya ce alwalan mutum ta lalace da zaran ta taɓa jikin mace da tafin hannu. Asani, magana ta biyu, la yanqudu mutlaqan, cewa lallai taɓa jikin mace baya warware alwala kai tsaye. Wa ya faɗi wannan maganan? Wa huwa qawlu Abu Hanifa, shine abin da Abu Hanifa ya faɗi, shine abin da Abu Hanifa ya faɗi, ya ce taɓa jikin mace baya warware alwala kai tsaye, ko ka taɓa ta da jin daɗi ko ba da jin daɗi ba, wannan baya warware alwala. Salisan, magana ta uku, at-tafsil, akwai warware magana, akwai bayani a ciki. Me bayani? Fa in kana bi shahawatin naqada. Bayanin shine in har mutum ya taɓi jikin mace da sha'awa, ka taɓa don ka ji daɗi, to alwalanka ya lalace. Wa in lam yakun bi shahawatin lam yanqud, in kuma ka taɓa jikinta ba tare da sha'awa ba ne, to alwalan mutum bai warware ba. Wannan yana daga cikin mazhaban Imamu Malik, cewa ya gina wannan taɓawan innamal a'malu binniyat, cewa Ayyuka ana ma mutum hukunci da abin da ke cikin zuciyar shi da cikin niyyar shi. Karin bayani misali anan yake cewa walaysa fil mas'alati qawlun mutawajjahun illa hadha al-qawl aw alladhi qablahu. Mala yake cewa a cikin wannan batun maganar shafan jikin mace ko taɓa jikin mace, babu wata magana, babu hudun wannan magana ɗin. Wa'annan maganganun guda uku su ne kawai malamai suka tafi a kai. Yake cewa fa amma ta'aliqin naqadu bi mujarradin lamsi, amma ƙarin bayani ko kuma jingina karyewan alwala ga mutumin da ya taɓa mace, fa hadha khilaful usul. Yake cewa wannan maganan ta saba ma usulul fiqh, ta saba ma usulul fiqh wa khilaful ijma'i as-sahaba. Sannan kuma wannan magana ta saba ma taruwan sahabbai, taruwan sahabban manzon Allah wanda suka rayu da shi sallallahu alaihi wa sallam, wa khilaful athar. Sannan kuma ya saba ma tarihin addinin musulunci, ya saba ma tarihin addinin musulunci. Walaisa ma'a qa'ilihi nafsun wala qiyas. Mala yake cewa wannan maganan wanda ya faɗe ta bai da wata hujja, nafsi na hadisi ko qiyas, qiyasin malamai wanda za a je a qiyasta wannan hukuncin a fito da shi, babu shi. Fa in kana lamsu fi qawlihi ta'ala, idan ya kasance batun maganan shafa Allah ya kawo mana wannan maganan a cikin Alƙur'ani inda yake cewa aula masumun nisa'a, ko da sun shafi mata, a can cikin suratul nisa'i, urida bihi lamsu bil yadi. Mala yake cewa ko da an yi nufi shafa ne, shafan mace misali da hannu, wal qiblatu wa nahwi zalika, ko kuma sumbato, mutum ya sumbaci mace ko makamancin wannan, kama qala Ibn Umar, kamar yanda dan Umar Abdullahi dan Umar yake cewa radiyallahu anhuma, Allah ya tsara musu yarda, wa ghairihi da waninsa, faqad alima annahu haythu dhukira mithlu zalika fil kitabi was sunnah. Lalle shi din ya san maganan da aka faɗi a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ma yuradu bihi makan lishahawa. Wannan ayan ana nufi da taɓawa misali da sha'awa ne. Mislu qawlihi ta'ala fi ayatil itikaf, kamar faɗin Allah madaukakin sarki a cikin ayan da take magana akan itikafi, inda Allah yake cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, cewa kada ku kuskura ku kusanci mata, ku je kusa da su, ko ku je ku tara da su, misali ku neme su neman aure, wa antum aakifuna fil masajid, ku ci gaba da zuma a cikin masallatai, ko ku ci gaba da yin itikafi a cikin masallatai. A can cikin suratul Baqara. Wa mubasharatul mu'takif li ghairi shahwa la tuhramu alayhi. Shine mala yake cewa to ainihin abin da ake nufi cewa idan ka shiga itikafi Kuna sumbantan matanku misali, ana nufin mutum ya sumbance ta ba sumbata na sha'awa ba a lokacin da mutum yake yin azumi kenan. Kaga bai dace misali mutum cikin watan azumi kana azumi ka je ka sumbanci matanka misali da sha'awa don nufin neman ta ba a cikin rana da rana. Kun ga ba daidai ba ne lokacin kuna zaune a cikin masallatai kuna itikafi. Shine mala yake cewa mithlu na daga shahawa la tuhramu. In dai misali mai itikafi ya sumbanci matar shi ba sumbata ta sha'awa ba, to wannan babu laifi, ba haramta mai yin hakan ba. Wa bi khilafin mubasharati shahawa, mala yake cewa sabanin kawai kana itikafi kana azumi da rana ka je ka sumbanci matarka da kuma nufin sha'awa kana son ka sadu da ita, kun ga wannan haramun ne. Wa kadhalika muhrim, mala yake cewa haka nan ma wanda ya sanya ihrami a aikin hajji, shi ma a hananta mai misali ya je ya sadu da mata ko kuma misali ya je ya nemi matar shi in dai ka sa a ihrami. Allazi huwa ashaddu, mala yake cewa wanda shine ma yafi tsanani. Law bashara almar'atu li ghairi shahwati lam yuhram alayhi wa lam yajid alayhi bihi damu. Cewa ko da mutum yana sanye da ihrami sannan kuma ya je ya sumbanci matar shi, kuma amma sumbatan da ya mata ba ya mata na sha'awa ba ne don ya sadu da ita ba, cewa to hakan ai bai haramta a gare shi ba, kuma ba ce ma ba sai ya yi fidiya ko kuma ya yanka ko kuma ya yi abin nan ya yanka wani abu ba don wannan laifin da yake. Domin a cikin aikin hajji akwai abubuwan da in ka aikata kana cikin ihrami to dole sai ka je ka yi mene, ka je ka yi fidiya, ka je ka zub da jini, ka samu wani abun nan ka yanka misali akan wannan laifin da kai. To wanda ya sa ihrami babu abin da addini ya ce ya je ya yi in har dai ya je sun banci matar shi amma kuma ba da nufin sha'awa ba da nufin ya sadu da ita ba, babu abin da addini ya tanadar mai da yi. To kun ga ba haramta ba. Shine mala yake cewa faman za'ama anna qawluhu ta'ala, cewa duk mutumin da yayi tunani ko kuma yake riya ma kanshi cewa faɗin Allah madaukakin sarki awla mastumun nisa'a, cewa ko kun taɓi mata, ya tanawalul lamsu, yana nufin shafa jikinta misali ko taɓa ta, wa in lam yakun lishahawa, ko da wannan taɓawan ba na sha'awa ba ne, faqad kharaja anil lughati allati jaa biha alquran. Cewa duk mutumin da ya sama zuciyan shi cewa ai wannan ayan tana nufin cewa duk mutumin da ya je ya shafa mace ko kuma ya taɓa mace ko ba da sha'awa ba misali, ba da yana son ya neme ta ba ne, ayan nan abin da take nufi kenan. Ya ce to faqad kharaja anil lugha, ya fita ka'idan yaren larabci allati ja'a biha alquran, wacce alqur'ani madaukakin sarki ya zo da ita, bal wa al lughatin nas fi urfihim, ba ma yaren alqur'ani ba, da ma yaren larabawa misali, su larabawan a yanayin siyakin maganarsu da abubuwan da suka sani misali akan yarensu. Fa innahu, malam yake cewa idza zukira lamsu allazi yuqranu fihi bayna ar-rajuli wal mar'a, cewa idan an yi maganan shafa ko taɓawa abin da ake hada tsakanin shi namiji da mace, alima annahu lamsu shahawa, abin da ake nufi a nan shine a ka'idar lugha Ta Alƙur'ani yaren Larabawa na Larabci cewa ana nufin ya taɓe ta da sha'awa ne, ya taɓe ta da sha'awa ne. Wa aidan fa innahu la yaqul la yuqalu, cewa kuma ba za a ce ba innal hukumu muta'allaqun bil lamsin nisa'i mutlaqan, cewa wannan hukuncin shi ma yana rataye da shafan mata ne kai tsaye, babu wani ƙa'ida ko kuma keɓancewa ko kuma cirewa ba. Ya ce dalili kuwa shi ne, bal bi sinfin nisa'i, wannan taɓawan ma tana nufin wa'insu daga cikin mata ne, ba duka mata ba ne. Wa huwa makanun muzannatu shahawa, kuma maganan ma da ake yi, macen da ake magana wacce za ka je ka taɓa jikinta ko ka shafe ta, wacce ake tunanin za ka taɓe ta da sha'awa, ita ce ake magana. Fa amma lamsu man la yakunu muzannatu shahawa kazzawati muhram ay maharim wasfagira fala yanqudu biha. Yake cewa idan baka gane ba, misali kamar mutum ya je ya shafi wacce take muharramar shi, wacce take kamar misali ƴar mutum misali, ko mahaifiyar shi, ko ƙanuwar mahaifiyar shi misali, ila ko kuna zaune misali a mota a kujera ɗaya misali, ko wani misali jikinka misali, ko hannunka zai taɓa jikinta misali, ai ba za ka taɓe ta misali da neman sha'awa ba ne. To wannan shi ma baya warware alwala. Awi sagira, ko kuma yarinya ƙarama, jaririya, ka taɓa misali jaririya, taɓa jikinta ko ka riƙe ta misali, muharramanka ko ba muharramanka ba, ai kaga wacce nan ba za ka taɓi jikinta misali da neman sha'awa ba ne ko kuma wani abu. To malai yake to wannan shi ma baya fala yanqudul biha, wannan ma baya warware alwala. Mutum ya taɓi muharramar shi ko ƙaramar yarinya wacce ba ya taɓa jikinta ba ne don sha'awa ba, wannan shi ma baya warware alwala. Mala yake cewa wa man lam yaj'al lamsu naqidan bi halin, amma kuma mutanen da suke yin hukunci akan cewa lallai taɓawa da irin wannan halin, fa innahu yaj'alu lamsu innama urida bihi al-jima'u kama fi qawlihi ta'ala. Mutanen da suke kafa hujja da wannan din akan cewa in hannunka ya taɓa muharramarka ko ƙaramar yarinya alwalanka ba ta warware ba, suka ce to abin da ayan nan ma take nufi wanda wa'incan malaman suke hujja da shi, cewa ana nufin saduwa ne, mutum ya sadu da mace ba kawai majarrabin taɓawa da hannu ba ne, saduwa da ita ce shine ayan yake nufi. In ka sadu da mace kenan ne alwalanka ta karye, bal ma sai ka yi wanka. Shine ke cewa wa idza tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sai suka kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, wa in tallaqtumuhunna, in kuka saki mata, min qablu aw min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su ko ku taɓa su. To nan wannan shafan ana nufin kwanciya da su ne, kwanciyar aure, ba shafa ba ne misali ta hannu ba. Shi ne mala yake cewa wa qad sabata anhu sallallahu alaihi wa sallam, cewa lalle ya inganta daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, allamtu wa taqbilu li ba'd nisa'ihi, cewa lalle manzon Allah yana taɓa wa'insu daga cikin matayen shi, sannan kuma yana yin ma wa'insu sumbata, yana sumbatan wa'insu daga cikin matan nashi, alhalin yana da alwala, alhalin yana da alwala. Fa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Aisha, na Aisha Allah shi kara mata yarda, Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle annabi Muhammad tsira da aminci Allah tabbata a garshi, qabbala ba'd nisa'ihi, cewa ya sumbanci wani sashi daga cikin matayen shi, ko kuma na sumbatan matayen shi a wasu lokuta. Misali, thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda, sannan kuma sai ya fita zuwa ga sallah amma kuma bai sake alwalansa. Manzon Allah wani lokaci zai yi alwala wajen fita sallah, amma kafin ya fita sai ya sumbanci ma iyalan shi, sannan kuma zai fita kuma ba zai sake alwala ba. Wannan hadisi na Aisha ita ta faɗi wannan hadisi, an karɓi wannan hadisin daga gare ta. Sannan abu na uku shine alƙai'u wal qalqu, shine yin amai da kuma fitar da majina ko kaki. Shine malam zai mana bayani me matsayin shi kuma ga mutumin da yake da alwala. Malam yake cewa zahaba kasirun minal musallin, cewa mafi yawanci daga cikin mutanen da masu yin sallah sun tafi ila qawli bi naqd wudu'i min alqai'i, cewa suna tunanin lalle alwala yana warwarewa ta sanadiyan yin amai, cewa ta sanadiyan yin amai alwala tana warwarewa. Wastadallu bima rufi'a ilaihim, kuma sai suka kafa hujja da abinda aka ɗaga shi zuwa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi daga gurinsu, min ashabihi, daga cikin sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ka'a au rifa'in au qalsin, kai'in au rifa'in au qalsin, na daga amai ko kaki ko nyawu, au maziyi ko kuma maziyi, ma'in ya kharuju inda al-mula'abati wat taqbil min ghairi iradatin. Maziyi ruwan da yake fita lokacin da mutum yake wasa da iyalan shi, wat taqbil, ko kuma mutum ya sumbanci iyalan shi, min ghairi iradatin, ba na nufin yin jima'i ba. Falyansarif falyatawadda. Hadisin abin da yake nufi, bayan an shi manzon Allah tambaya akan mutumin da zai fidda maziyi misali ba da nufin misali yin jima'i ba, me hukuncin shi? Sai manzon Allah ya faɗi wai a hadisin falyansarif falyatawadda, cewa mutum ya yanke sallan shi ko kuma ya je ya sake alwala. Ya kama manzo Allah tambaya, an san da manzo Allah ya bada kenan. Wannan hadisi da'ifun akhrajahu Darul Qutni. Imam Darul Qutni ya rawaito wannan hadisin, sai ya fito da shi, amma hadisi ne da'ifi. Hadha hadithun da'ifun la taqumu bihi al-hujja, cewa wannan hadisin da'ifi ne, ba a yin hujja da shi, ba a yin hujja da shi. Na'am. Li'anna ruwayat Isma'il bin Ayyash anil Hijaziyin da'ifatun, cewa lalle wannan ruwaya wacce aka karɓo daga Isma'il dan Ayyash daga mutanen Hijaz da'ifi ne, da'ifi ne. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari yake cewa idza hadatha an ahli baladihi fa sahih, aw idza haddatha an ahli baladihi fa sahih, cewa shi wannan wanda ya rawaita wannan hadisi in har dai zai yi magana akan mutanen ƙasan shi, Inda yake zama, ƙasan da yake zama, to ana karɓan maganar shi, in ji Imam Bukhari. Ana karɓan maganar shi in dai har yayi magana akan al'adu ko kuma misali akan maganar ya ji ta a gurin mutanen ƙasan shi ne inda yake zaune, da ya ce za a iya karɓan maganar shi. Wa idza haddasa an ghairihi fa fihi nazaru. Imam Bukhari yake cewa in kuma yayi magana a wajen ƙasan shi, to akwai abun dubawa a ciki. Kamar a ce yanzu misali mutumin da yake zaune a nan Najeriya, baka taɓa fita ƙasar Najeriya ba, amma ka je ka dinga ba da labari rayuwar 'yan Masar ko rayuwar 'yan Saudiya ko rayuwar 'yan Mali misali, amma kuma baka taɓa, ƙafanka bai taɓa fita misali Najeriya ba. Kaga akwai abun dubawa a ciki, kuma ka ba da labari ka haƙiƙance misali akai ga yanda abun yake tafiya misali, alhali kuma ka taɓa zuwa ba. To abin da Imam Bukhari misali ya ishara misali kenan da wannan yake cewa wa hadith fi hadha al-hadith an Ibn Jurayj wa huwa Hijazi wa Isma'il Shami. Wannan hadisin inda aka samu matsala shine wanda ya faɗi hadisin shine Al-Jurayj wa huwa Hijazi, shi ɗan ƙasar Hijaz ne, wa Isma'il Shami, sannan kuma shi Isma'il ɗin ɗan ƙasar Sham ne. Ya za a yi ɗan wata ƙasa misali zai ba da labari misali ɗan wata ƙasa? Abinda Imam Bukhari misali ya kafa hujja da shi kenan. Wa bi qawli Abi Darda radiyallahu anhu, da kuma faɗin Abu Darda Allah ya ƙara mai yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qa'a fatawadda. Da kuma hadisin da aka ɗauko daga Abu Darda wanda yake cewa lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi amai, sannan kuma sai je sake alwala. Amma wannan hadisin sahihin, hadisi sahihin akhrajahu Tirmidhi wa Ahmad. Imam Tirmidhi da Ahmad su suka rawaito wannan hadisi. Wala yujadu dalil ala wujubi aw luzum alwudu'i inda alqai'i wal qalsi sawa'un kana kathiran aw qalilan. Mala yake cewa duk da yake wannan hadisin da aka samu daga Abu Darda na cewa manzon Allah ya yi amai kuma ya je ya sake alwala, ya ce to wannan hadisin baya nuna wajabcin cewa in kai amai ko ka fitar da kaki daga cikin bakinka misali dole sai ka sake alwala. Yake cewa na'am, kuma wannan amai ɗin ko wannan kakin ko yawun da mutum ya fito da shi kasiran aw qalilan, mai yawa ne ko kaɗan. Li'anna al-warida huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam zalik. Yake cewa domin abin da ya faru shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine ya aikata hakan, kuma bayan ya aikata bai ce wani dole sai ya aikata ba. Akwai aikin da manzon Allah zai yi, wannan aikin shine kawai zai yi shi misali. In kuma aiki zai koma misali dole a aikata shi bayan ya yi kuma wani lokaci yana umarci ya ce misali lalle a yi kaza. Wal fi'lu la yadullu ala al-wujub, shine yake cewa lalle aikin manzon Allah wanda yayin nan baya nuna cewa wajabci shi wannan abun dole kowa sai yayi shi ba. Wa ghayatuhu yadullu ala al-mashru'iyyati ta'sis bihi fi zalik, cewa wannan abin da manzon Allah ya aikata yana nuna cewa in kai amai din shari'a ta baka dama zaka iya sake alwala kuma zaka iya barin alwalanka. In ka sake ba za a ce ka laifi ba, in kuma ka je ka yi sallah da alwalanka misali bayan ka kuskure bakinka misali shi ma baka yi laifi. Qala al-Malik wa Shafi'i, Imam Malik ko kuma qala al-Malikiyya wa Shafi'iyya, masu bin mazhaban Imam Malik da kuma Shafi'i suka ce alqai'u wal qasdu la yanqudu al-wudu'a, suka ce lalle amai da fitar da kaki la yanqudu al-wudu'a baya warware alwala. Amalan bil bara'ati al-asaliyya, wannan in ka aikata haka ka yi aiki da bara'a ta asali.
Wannan magana ɗauko ta addinul khalis, littafin dinul khalis. Wa ila zalika dhahaba Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fil Fatawa. Kuma akan wannan maganan Ibn Taymiyyah ya tafi a cikin littafin shi al-Fatawa, wal Albani fil Irwa'i, da kuma littafin da Albani ya rubuta, misali wannan malami masanin hadisan nan, a cikin littafin al-Irwa, shi ma sun tafi akan haka, akan cewa mene yin amai da fidda kaki ba sa warware alwala, amma an ba ma mutum zaɓi, in ya faru da mutum, mutum zai iya sake alwala ko kuma ya je ci gaba da sallah da alwalan shi. Wannan shine ƙarshen abubuwan da babu saɓani a ciki daga cikin abubuwan da suke warware alwala, ko kuma daga cikin wasu abubuwan da suke abun nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga matsala ta gaba, ita ce mas'alatu fiha khilaf, matsalan da akwai saɓani mai girma misali a ciki. Wannan shine. Wa sallallahu ala nabiyina al-karim. A zo a kira sallah, an kira sallah, in akwai tambaya na ko ƙari ɗaya, ƙarin bayani sai abin nan insha Allah. Ta wannan shine insha Allah za mu tsaya a nan. Sati mai zuwa in Allah yarda za mu ɗora daga inda muka za insha Allah. Sannan kamar yadda na faɗi, tambayoyin da aka yi jiya insha Allah za mu ba da ansoshin su in Allah ya kai mu sati mai zuwa in Allah ya yarda. Ban sani ko akwai mai wata tambayan ba, in Allah ya sa na sani to, kuma ban sani ba ga malam nan insha Allah. Wannan ya fara magana. Na. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Magana shafa
Na.
Nan na yi alwala, ina fitowa ina da wani wanda ba musulmi ba, kafiri ne, kuma da ya same ni kuma
Na. Na, me tambayan ka?
Ina da malam cikin abubuwan da ke
Na. Na.
malam, kamar lokacin da mutum amma bai gane ba. Kana da tunanin kuma da bacci, amma ba ya yi ya gane ba. Sai da yawa abin da mutum da kuma ana kuma gaskiya bacci yana da daɗi. Sai kuma da an tara shi wannan wani na kan arba ko na abu wani ya ci mutum na mara kuma ya wa wannan ne nan
Na. To, batun maganan da Mala ya fara tambaya akan cewa bayan mutum ya yi alwala, ya je ya haɗu da wanda ba musulmi ba ya musafaha da shi, me matsayin alwalan shi? Shi ma ba ni cikakken ansa a yanzu, amma ban sani ba ko malam ya san cikakken ansan. Malam, tambaya aka yi hukuncin musafaha da musulmi bayan mutum ya yi alwala, me hukuncin shi?
Wanda ba
Ga wanda ba musulmi ba. Na'am? To malam ya ce babu komai akan shi. Babu komai akan shi. Sannan sai tambayan ka kace mene?
Wani bawan Allah ya ce cewa cin nama da kuma yana wa
Eh, wannan akwai hadisi akan haka. Cewa duk mutumin da ya ci naman raƙumi ya sake alwala yana warware alwala. Akwai hadisi a cikin Umdatul Ahkam in ba na manta ba insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗauko hadisin sai mu ƙara bayani akai insha Allah. Sannan sai batun maganan bacci. In mutum ya yi alwala, baccin daban-daban ne. Akwai wanda baccin shi yana ɗan yin nauyi wani lokaci har abin da kake riƙe da shi ko ƙur'ani ko waya kubuce ya faɗi baka sani ba, da wannan zaka sake alwala. Shi ne suke cewa abun nan saƙil, abun nan bacci wanda yake mai nauyi. In har dai kana riƙe da ƙur'ani ko waya har za ta kubuce misali ta faɗi, to kaga hankalinka ya fara gushewa kenan, zaka sake alwala. Amma in har dai kana riƙe da abu misali ba zai iya faɗuwa ba misali, kana jin da abubuwan da ake misali, shine suke ce ma misali annaumun khafif, Wannan shi baya warware alwala. Wannan shi ne.
Wani lokaci za a amma sai ka zo na kusa da bakin ka ba za ka sani. Wannan mutum ka san sau da yawa wani lokaci ma sai ka manta ka ci wani abu bayan ka yi alwala, ka ga kuma ka sai ka
Eh, wannan kuskuren bakin bayan ka ci wani abu mustahabi ne. Ana son dai misali kasance bakinka babu wani abu, domin in ka ci abu misali baka kuskure bakinka ba, ka fidda komai abin da ke ciki ba, kamar yanzu misali dabino, zaka iya zuwa kana sallah wani abu ya sake fitowa misali ka kana tauna shi kana sallah, to ba daidai ba ne. Shi yasa ake so a kuskure bakinka, kasance bakinka babu wani burbuɗin wani abu, babu wani test ɗin wani abu wanda kana sallah misali zai iya faɗowa a cikin bakinka. Kuskurewa shi ne yafi, amma kuma ba wai yana ɓata sallah ba ne kai tsaye. Allah ya sa mu dace. Wannan shine insha Allah wayannan tambayoyin da aka yi za mu je mu ƙara nazari akai insha Allah, sati mai zuwa za mu ba da cikakken ansa akai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.